Da da yawan mata za su bayyana ma iyaye abin da ke zuciyansu, za ka ji suna faɗin, shin iyayenmu ba sa tunanin su idan sha'awarsu ta tashi sukan biya wa junansu bukatunsu? To ai mu ma mutane ne irinsu, muna jin sha'awa. Wallahi wasu matan suna wasa da farjinsu da yatsu da wasu abubuwa don biyan buƙata. Wasu matan sun koma suna fasikanci tare da shan ƙwayoyi na rashin ɗaukan ciki. Wasu sun lalace a makarantu da wuraren talla. Iyaye, mu ji tsoron Allah. Abdullahi bin Abbas radiyallahu an ya kasance yana tara yaransa ya ce musu, duk wanda yake son aure a cikinku ya gaya min, zan aurar da shi ko ita. Kuma ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mace ko namiji da ya yi zina don rashin aure, to imaninsa gabaki ɗaya an kwaɓe masa, wato ba shi da imani. Iyaye, mu kuɓutar da yaranmu daga faɗawa cikin musiba.